Mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani, malam yana tare da mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin a ji ci gaban bahasin da malam ya fara mana a satin da ya gabata. Ko da yake sati ɗaya ba mu samu muka kawo shiri ba saboda waɗansu matsaloli na yanayin aiki, kuma alhamdulillahi zai kasance wannan ci gaban darasi daga inda malam ya tsaya. Amma kafin mu shiga shiri, sai a dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, masha Allahu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, a darasin da ya gabata kuna mana karatu ne akan annabi aula bil mu'minina min anfusihim, wanda farkon karatun kun isharar cewa Imam Ali alaihi salam yana da irin wannan matsayin. To sai zamanto lokaci ya riske mu, kuma gashi an dan samu sati ba a yi karatun ba. In zai yi a yi mana bita, sai a dora daga inda ka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna magana ne akan mukamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam na annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kafin ya zama mun ci gaba, babu laifi, akwai abubuwan da na sha faɗar su a nan, ba laifi ya zama cewa na sake maimaita waɗannan abubuwa ɗin. A zamanmakin da suka gabata mun yi ishara da nuni da cewa a shirye muke mu karɓi kowane gyaran fuska akan abubuwan da muka faɗa, cewa mutum ya ga cewa abubuwan da muka faɗa suna da naƙadi da gyaran fuska, a shirye muke mu karɓi wannan gyaran fuskan nashi da naƙadin nashi. Da abin da yake gani mun naƙalto a baya wanda yake mun yi ƙari ko mun yi rage, ko kuma abin da muka faɗa ba haka ba ne, zai iya zuwa ya tabbatar. Hanyar tabbatarwar mun yi ishara da nuni. Hanyar da muka yi imani da ita wacce za ta ba da fa'ida ta wannan tattaunawar, idan mutumin da zai yi wannan naƙadi ɗin da wannan gyaran fuska akan abin da muka faɗi, wala Allah yana da wani shiri a wani gidan TV da ba wannan ba, zai iya sa abin da muka faɗi a gidan wannan TV ya yi naƙadinsu da raddinsu. Abubuwan da ya faɗi za mu zo mu ɗora su a teburin bahasi cewa abubuwan da ya faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne. Wannan hanya ta farko. Hanya ta biyu, mun kaddara baya da kila malami ne da ba a gidan TV yake ba, kila a gidan rediyo ne. A gidan rediyon ma zai iya naƙadi da raddi ɗin.
Sosai.
Sai ya zama audio ɗin ya taimaka a turo mana da shi, ko kuma mu da kanmu za mu je mu nemo audio ɗin. Hanya ta uku shine idan malami ne da yake karantarwa, A zauren shi da yake karantawa ya ɗaura abubuwan da aka yi manakadi, musamman a wannan lokacin akwai kafafen sadarwa, sai ya tura a kafafen sadarwa, ya taimaka a zauren Alwilaya ma ya turo mana cewa ga naƙadi.
Na'am.
Zai ma iya rubutawa abubuwan da wane ya faɗi ga gyaran fuska a kansu. Wannan a shirye muke mu sauke mu ji abin da ya faɗi.
Na'am.
Idan muka kaddara la ba ɗalibai yake da shi bala mushkila, shi ma zai iya ɗauka, ya ɗauki sauti ya turo mana na naƙadi.
Sosai. Na'am.
Hanya ta gaba da zai iya naƙadi shine ya kira ya ce abu kaza da kuka faɗi ba daidai ba ne a guri kaza da guri kaza. Yan uwa masu kallon mu, a waɗannan hanyoyin da na faɗi, duk mutumin da yake ganin akwai gyaran fuskan da zai iya yi a kan asasin abin da muka yi bahasi, muna lale da maraba da duk wani gyaran fuska da za a yi muna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan bahasi muna magana saboda haka, dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, mutumin da ko dai yana so a yi naƙadi ne, so ga hanyoyi mun faɗi da zai iya yin naƙadi.
Mhm.
So ba buƙatar wala Allah ya zo ce muna za ka yi kaza, za ka yi kaza, la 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 la.
Na'am.
Mu hanyoyin da muka yi imani da su na gyaran fuska akan abin da muka faɗi su ne wannan.
Mhm. Na'am.
So mutumin da yake so ya yi mana gyaran fuska, la mushkila, ga hanya. Illa kawai gyaran fuska ta ginu akan asasin abin da muka yi magana a kai, ba ya nema muna wani sabon maudu'i ba wanda zai tattauna a kai ba.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Lala, abubuwan da muka faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne.
Ko ba daidai ba ne. Na'am.
Wannan abin da mun yi ishara da nuni, kuma za mu ci gaba da ishara da nuni a kai.
Mhm.
Ƙofa a buɗe take, sawa'un abubuwan da na faɗi a baya ko abubuwan da zan faɗi a nan gaba.
Mhm.
Wani abu da muka yi ishara da nuni a kai shine al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su girmama hankalinsu a gurin mu'amala da zantuka da hadisai da suka zo a cikin littattafan al'ummar musulmi.
Sallallahu alaihi wa Mhm. Na'am.
Cewa wannan hadisin mu tsaya mu yi tunani da lissafi da bin kwakwafi a kan shi cewa wane saƙo yake ɗauke da shi.
Na'am. Mhm.
Idan mun kai ya zuwa ga natijar saƙon da yake ɗauke da shi, mu yi tamassiki da duk abin da muka mu riko da wannan saƙon da duk abin da muka mallaka, shine abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake nema a gurinmu.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ɗan uwa masu kallon mu, mun sha faɗa mu ba salafawa ba ne, ba ma da ra'ayin cewa duk abin da muka kai ya zuwa gare shi na fahimta shi kaɗai ne addinin manzon Allah, wani in bai kai ya zuwa gare shi ba ya fita addini.
Mhm. Na'am. Mhm. Sallallahu.
Lalala, mu abin da muke cewa ga abin da muka kai ya zuwa gare shi, ga kuma dalilanmu.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kana ganin abin da muka kai kuskure ne, zo ka yi mishi gyaran fuska cewa a guri kaza, a guri kaza kun yi kuskure.
Na'am. Mhm.
Dalilanmu kana ganin ba dalilai ba ne, zo ka ruguza su. Amma Allah ya shirya wawi'i kaza wa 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 ila akiril qa'ima.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu, mun faɗi a wannan muhalli din ba ma buƙatar su, ba sa warware matsala. Abin da yake warware matsala a wannan muhallin shine hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Abin da yake warware matsala shine na'am burhanakum in kuntum sadiqin. Na'am.
Abin da kuka faɗi ba daidai ba ne, amma mun faɗi waɗannan abubuwan, Allah shirya.
Na'am.
Mu ba mu ce addu'a ba ta da kyau ba, tana da kyau.
Na'am.
Bahasin akhlaqu kaza kaza kaza, kyautata zato, duka aje shi.
Na'am.
Mu abu ɗaya muke da buƙata a nan gurin: hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Mhm. Burhanakum. Na'am.
Wannan abin da ka faɗi ba daidai ba ne saboda dalili da kaza da kaza.
Mhm.
Tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala ba daidai ba ne, za mu ce a nan mun yi kuskure, mun samu kuskuren fahimta.
Mhm. Sosai.
Babu shakka a da ba wannan aƙidar muke da ita ba, daga baya muka same ta, dalilai ne suka kai mu muka karɓe ta.
Dalilai ne suka kai mu gare ta. Na'am.
La mushkila, kana ganin mu batattu ne, baka buƙatar kafin shinun bid'a kafirai Allah shirya wa wa ila akiril qa'ima.
Sosai.
La la, zo ka ruguza dalilan namu.
Na'am. Na'am.
In mutum ya ruguza su automatikiyan, ko ba mu bar wannan aƙidar ba, zai zama aƙidar mu tana rawa, tana rawa.
Sosan gaske. Na'am.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, mu lallashi zukatan mu, mu zaba ma zukatan mu ruwan sanyi.
Mhm.
Ni ba na cewa da abin da na faɗi a karɓa ba, la la la, ni na faɗi, ni ba na faɗi ba ne wai dole mutane su karɓa ba.
Mhm.
Lala, wanda ya ga dalilan sun yi mishi ya karɓa, tuba lahu wa husnul ma'ab.
Mhm. Wa husnu ma'ab.
Wanda yake ganin ba su yi mishi ba, shi ma menene, hani Allahu.
Shi zai tsaya gaban Allah ya kare ra'ayin shi.
Zai ba Zai kare abin da yake akai sosai.
Ni zan tsaya gaban Allah in kare abin da, amma kuma ban ce ba a tattaunawa ba. La, ƙofar tattaunawa a buɗe take, a yi mana gyaran fuska abin da muka faɗi a tabbatar ba daidai ba ne, amma a ilmance. Da waɗannan hanyoyin da na faɗi, shi ma ba wani ya zo ya ƙirƙira min maudu'i ba ya ce 'yan Shi'a kun yi imani da auren mutu'a. Ni ba magana auren mutu'a nake ba, ba na da wani alaka da shi.
Na'am, bahasin da muke tattaunawa.
Ni bahasin da nake yi gashi. Abin da ya shafi a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, mun faɗi abin da muka faɗa cewa in ba daidai mana a zo a naƙada.
Salamullahi alaiha.
A bahasi na ba ko nesa ko a kusa cewa Khalifa Abubakar cewa ba shi ne sahabin Annabi ba. Idan na ce Khalifa Abubakar ba sahabi ba ne, sai ka ce min idh yaqulu li sahibihi. Ni ba cewa na yi ba sahabi ba ne. Shi yasa kuma kanku kun sani yan Shi'a ba sa cewa Khalifa Abubakar ba sahabi ba ne. Wannan yasa in kuka tashi za ku ce muna zagin sahabbai.
sahabbai suke cewa.
Wannan yana nuna mun yarda sahabbai ne.
Yarda da sahabban ne sosai.
So ka zo ka ce min idh yaqulu li sahibihi, ni ba ina inkarin zaman shi sahabi ba ne. Bare ka ce min idh yaqulu li sahibihi. Kamar yadda ni ba ina bahasin ya ba da sallah ba ko bai ba da sallah ba. Masu kallon mu su jira lokacin da muka zo muka ce me ma'anar idh yaqulu li sahibihi.
A wannan mas'alan.
Duk abin da muka faɗi sai ku yi mana gyaran fuska. Lokacin da muka zo bahasin ya ba da sallah, sai ku yi mana gyaran fuska. Amma yanzu mu ba ko ɗaya daga cikin waɗannan da muke tattaunawa. Abin da muka faɗi a baya akwai ko Daidai ne ko ba daidai ba ne?
ko babu shine.
Akwai abin da ya saba mishi ko babu? Yan uwa masu kallon mu, ku yi haƙuri. Wannan yana daga cikin mugalada da wasa da kwakwalen da malaman salafiya suke da mutane. Kana a wani wadi, kana wani rafi, yana Sai ya ɗauke ka ya kai ka a can.
shi kuma sai shi shiga wani rafi.
Allah gafarta malam, zo abin da muka faɗi akwai
ko babu sosai.
Abin da muka nakalto a Buhari da Muslimu da gaske ne ya faɗi?
Buharin ya faɗi ko bai faɗi ba?
Bai faɗi ba.
Shine magana na farko.
Idan ya faɗi shi kenan. Natijar da muka kai ya zuwa gare ta daidai ce ko ba daidai ce ba, a yi nakadinta. Wannan a tsakanin baka guda biyu. Saboda haka dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallon mu, waɗannan abubuwan da na faɗi a yi la'akari da su a lokacin da ake so a yi mudakala, wani ya kira ko ya yi gyaran fuska, wannan ya yi la'akari da me na faɗi kafin ya yi min gyaran fuska a kai. Ba ya zo ya ɗauko wani abu da ba shi na yi magana a kai ba ya ce zai yi min gyaran fuska. Malam Mustapha, mun yi ishara da nuni da cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana da muqamin aula bil mu'minina min Mun karanta zantukan malaman sunna na menene ma'anar wannan aya din, amma a dunkule cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi ran kowane mumini cancantar duk abin da mumini zai iya yi ma ran shi ya yi ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da haka.
min anfusihim. Sallallahu
Mun faɗi ran mutum, mutum yakan kare ran shi.
Sosai.
Manzon Allah ya fi cancanta da
a kare, na'am.
Mutum yakan yi ma ran shi biyayya ga a gurin da yake ganin akwai ci gaba da amfanin ran shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wannan mukamin. Wato duk wani abu da ka sani na alkhairi zaka iya yi ma kanka, wajibi ne a matsayinka na mumini ka yi ma uban tafiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan kafin ka yi ma kanka. Wannan yan uwa masu kallon mu, wannan bahasin mun faɗi ba bahasi ba ne na soyayya ba. Bahasi ne na duk abin da za ka iya yi makanka, manzan Allah ya fi dacewa ka fara yi maka shi kafin ka zo ka yi makanka. Me yasa? Saboda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wani abu na rayuwar mutum za ta iya jefa shi a halaka, amma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai taba jefa shi a abin da ba daidai ba. Wannan shine muqamin aula bil mu'minina min anfusihim.
Anfusihim, na'am.
Wannan kuma mun kamar yadda malaman suka faɗi, a al'amarin duniya ne ko al'amarin Lahira.
ko al'amarin lahira.
Suka ce fil umuri kulliha, duk wani abu da zaka aza hannunka ka ce wannan wani abu ne, to ka sani akan shi wannan ayar take magana. Sai muka ce sarkin muminai Ali Alaihi salam yana da wannan muƙami din.
Ali alaihi salam.
Shine ka'ida cewa in ya zama Ali na da shi, kaga ba bahasin soyayya ba ne. Balantana wani ya ce muna wallahi yana son Ali. Mu ba mu ce wannan Ali Kaso Ali matuƙar kana faɗin la ilaha illallah, wannan lazimi ne.
Na'am. Na'am.
Mu ba bahasin soyayya muke yi ba. Mu muna maganar wannan muƙamin na aula bil mu'minina.
Bil mu'minina min anfusihim.
Ali alaihi salam yana da irin shi. Me yasa muka zo wannan bahasin?
Na'am.
Saboda wannan ayar da take cewa anfusana wa anfusakum.
Na'am.
Cewa muƙamin Ali alaihi salam a wannan al'ummar shine dai wannan muƙamin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake da shi.
Salam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda babu shakka za ka ji malamai suna mun wuce gona da iri, shi yasa muka ce bari mu zo mu tambayi shi uban tafiya din. Mu ga cewa akwai muƙaman shi da ya ba Ali alaihi salam irin waɗannan muƙaman a matsayin shi na ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ko babu?
Na'am, shi ya faɗi. Na'am. In huwa illa wahyun.
Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi ishara, a girmama hankali, ko haska muna wannan hadisin na farko saboda mu tabbatar cewa Ali alaihi salam yana da wannan muƙamin.
Na'am.
Hadisi mai namba 19321 yake cewa jama'a aliyun annasa fi rahaba thumma qala lakum anshidu Allah kulla imri'in muslimin سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يوم غدير خم ما سمع لما قام فقام 30 من الناس.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am.
وقال أبو نعيم فقام ناس كثير فشهدوا حين أخذه بيده فقال للناس أتعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟
Na'am. Na'am. Na'am.
قالوا نعم يا رسول الله. قال من كنت مولاه فهذا مولاه، اللهم وال من والاه وعادي من عاداه.
Aliyun maula.
قال فخرجت وكأن في نفسي شيئا فلقيت زيد بن أرقم فقلت له إني سمعت عليا يقول كذا وكذا.
Na'am.
قال فما تنكر؟ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك له.
Wa Na'am.
تعليق شك شعيب أرناؤوط، إسناده صحيح رجاله ثقات. ‘Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda na faɗi, mu tsaya mu yi tadabburi, mu girmama hankalinmu. Jama'a aliyun, Ali alaihi salam ya tattara mutane fin rahaba.
Na'am.
A lokacin da Imam Ali alaihi salam yana gudanarwa, ya tattara al'umma.
Alaihi salam.
Wani masu kallon mu ku lura, a ina ya tattara su? A Madina manzon Allah? La la la, ba a Madina ba, a Kufa.
Na'am.
A yaushe ya tattara su? A lokacin kalifancin shi.
Na'am.
Wanda yake nuna da a Madinar manzon Allah ya tattara mutanen, mutanen da za su ba da shaida za su fi yawa.
Sosan gaske.
Da a farko farkon tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya tattara mutanen, masu ba da shaidan za su fi yawa.
Alaihi wa alihi. Za su fi yawa sosai.
Amma wannan ba a Madina ba ne, kuma a lokacin da wasu sahabbai da yawa sun bar menene? Gidan duniya.
Na'am.
Ya ce ya tattara su a rahaba, yake cewa ina haɗa ku da Allah, kowanne musulmi da ya ji manzan Allah ya faɗi abin da ya faɗi a ranar Gadir Khum, ya tashi ya ba da shaida.
Na'am.
Tashin farko, dan Allah dan annabi, idan magana soyayya ce, Ali alaihi salam yana da buƙatar ya zo a masallaci ya tattara mutane? Da aka yi magana kuka daɗa kuka ƙara ihu da kuwa, ce muna kuke yi an gina musulunci da al'ummar musulmi a garin ƙasan sahabbai. Me yasa Ali alaihi salam zai zo ya tara su ya ce manzon Allah ya ce a so ne ko bai ce ba?
Na'am.
Kun ce haka aka gina al'ummar nan. Wannan yake nuna Ali alaihi salam ba maganar soyayya yake yi ba.
Ba waccan kawai maganan soyayya yake ba. Na'am.
Wannan duka mun da kai ga qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Na'am.
Wannan ba maganar soyayya yake yi ba. Kawai Ali yana da buƙatar ya zo ya tara sahabbai ya gaya musu manzon Allah ya ce a so ne.
Na'am. Kaga ba.
Imam Ali alaihi salam ya tara su a masallaci ya ce ina haɗa ku da Allah, wanda ya ji abin da manzon Allah ya faɗi a ranar Gadir Khum ya tashi ya ba da shaida. Mai ruwaita ya ce faƙama 30 minan nas, sahabi 30 suka tashi.
30. Na'am.
Wa qala Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ya ce faƙala nasun kathirun, mutane masu yawa ne suka tashi. Me suka ba da shaida? Sun tashi ne kawai sun ce manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Bare ka ce mana ya zo a lugar larabci maula yana da ma'ana 313. La la la, suka ce hina akhadahu biyadihi, ya riƙa hannun shi.
Na'am.
Fa qala lin nas, sai ya ce ma mutane ata'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim?
Na'am.
Ba ku san cewa ni ne mai wannan muƙamin na aula bil mu'minina min anfusihim ba?
To.
Qalu na'am ya Rasulullah. Suka ce lalle mun shaida kana da wannan muƙamin. Sai ya ce to duk wanda na zama maula ɗin shi da ma'ana aula, da ma'anan wannan aula bil mu'minina min anfusihim, fa hadha maulahu.
Na'am. Na'am.
To wannan shi ma yana da wannan menene aula ɗin.
Aulawiyan da aga manzon Allah.
Wannan fifikon wannan muƙamin da na buɗe magana ta da shi, ba ku san cewa ni ne mai muƙamin aula bil mu'minina ba? Kuka ce eh.
Na'am.
To duk wanda na zama ina da wannan muƙamin a kan shi, to wannan yana da wannan muƙamin a kan shi.
Na'am.
Manzon Allah saboda ya ƙarfafa ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Na'am.
Ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci al'amarin shi, ka yi ƙiyayya da shi. Mai ruwaito hadisi din saboda ya ƙara gaya ma ba fa magana soyayya Ali alaihi salam yake yi ba, ya ce fa kharajtu wa ka'anna fi nafsi shay'a.
Salam.
Sai na fito din na ji damuwa, wai yanzu Ali yana da wannan mukamin na aula bil mu'minina?
Na'am. Na kagan ba maganan so ba ne.
Da soyayya ne ya za a yi wannan musulmin ya ce bai san wai ana son Ali ba?
Na'am.
Ya ce falaqitu Zaid ibn Arqam, sai na haɗu da Zaid ibn Arqam, sai na ce mai naji Ali yana cewa kaza da kaza. Shi kanshi bai ce naji Ali yana cewa manzon Allah ya ce ya so ne ba, saboda ya san ba magana soyayya ba ce.
Na'am.
Sai ya ce mai fama tunkir, me kake inkari ne a wannan? Ya ce qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu dhalika lahu qat'an, tabbas naji uban tafiya ya faɗi haka akan Ali alaihi salam.
Wa alaihi wa alihi.
Sheikh Shu'aib Arnaud ya ce hadisin, isnadin wannan hadisin ingantacce ne, mazajen da suka zo mazaje ne ga baki ɗayansu amintattu.
Na'am. Na'am.
Wannan hadisin a mahangar malaman salafiyya ingantacce ne.
Na'am.
Wannan muka kauda wanda babu shakka babu kokonto ingantacce ne a makarantar malaman sunna. A ina ya zo?
Na'am.
Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal, marubucin littafin shine Imamu Ahmad ibn Hanbal, bugun mu'assasar Qurtuba ne Alqahira. Littafin yana da juz'i 6, tare da hadisan akwai ra'ayoyin Sheikh Shu'aib al-Arnaud akan hadisan, juz'i na 4 shafi na 370.
Na'am.
Malam Mustapha, dan Allah dan Annabi, maula muka yi tadabburi a wannan hadisin, yana da buƙatar a ruɗe a ce maula a lugar larabci yana da ma'anoni guda masu yawa.
Na'am. Tun daga ƙarina ga abin da manzon Allah ya buɗe maganan shi da shi.
Manzon Allah ba haka kawai ya zo ya ce muna man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba, bare ku ce muna maula yana da ma'ana 313.
Maulahu, na'am. Lokacin nan ne ƙwaƙwalwa za ta je ta nemo mishi abin da ya kamata.
Me ma'anar shi? Sannan duk cikar sahabban da suke gurin ba wanda ya tambayi manzon Allah me ma'anar maula ɗin nan da kake faɗi.
Na'am.
Wannan yake nuna sun san me ma'anar da yake nufi.
Na'am. Sosai.
Tun tashin farko manzon Allah fara muƙaddima shimfiɗa ya yi musu cewa ba ni ne mai muƙamin aula ba.
Na'am.
Wannan yake nuna maula a maganan manzon Allah yana nufin aula.
Na'am.
Saboda haka ko da malaman lugar larabci sun ce aula yana da ma'ana 313, ba abin da ya dame mu da ma'anarsu.
Na'am. Inda dai maganan da manzon Allah.
Yaushe za mu je neman ma'anarsu idan ya zama uban tafiya bai gaya mana me yake nufi ba? So ku je ku tambayi malaman larabcin a ma'anar maula babu aula.
Na'am.
Me yasa ba ku ba maula ma'anar aula ba, alhali manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya fara magana shi ya ce ba ni ne mai muƙamin aula ba?
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan yake nuna maulan da manzan Allah yake nufi shine aula.
Na'am.
Wannan muƙamin ne na aula bil mu'minina min anfusihim shine abin da yake so ya tabbatar ma Ali alaihi salam.
La aula bil mu'minina min anfusihim. Na'am.
Ba wani magana. Yanzu bari mu buga misali da Hausa.
Na'am.
Malam Mustapha, za mu iya zuwa mu ce a kalmar Hausa, kalmar ido tana ɗaukan ma'anoni da yawa.
Akramakallah. Sosan gaske.
Akwai idanu wannan, akwai ido da ma'anan maɓuɓɓugar ruwa, akwai ido da ma'anan ɗan leƙen asiri, akwai ido da ma'anan mai kulawa, akwai ido, akwai ido.
Na gani. Na'am. Maɓuɓɓugar ruwa. Na'am. Na'am. Sosai.
Sai shugaba ya zo ya ce, ya tara mutane, ya ce ba ku san ni ne wanda nake sanya ido a kan al'amuran da suke gudana a ƙasar nan ba?
Sosai.
Sai al'umma suka ce eh, mun san kai ne. Sai ya ce to duk wanda na zama ido a kan shi, to wannan mutumin ido ne a kan shi.
Ya kyautata. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, akwai hikima a zo a ce muna wallahi a kalmar Hausa ido yana da ma'ana, yana ɗaukar ma'anar ruwa, yana ɗaukar ido, wannan yana ɗaukar ɗan leƙen asiri.
To fa. Ido yana ɗaukar maɓuɓɓugar ruwa.
Shi mai maganar ya yi muku shimfiɗa.
Ya faɗi me yake so ya faɗi.
Ya faɗi me yake so ya faɗi.
Sai gaskiya.
Ba hikima. Wai manzan Allah da ya zo ya yi shimfiɗa, sai suka zo suka ce muna maula yana da ma'ana a lugar Larabci 22, maulana ku kai ta 313 sun maza.
Babu hikima. Ku ɗauko, amma dai wannan da ya yi daidai da wannan.
Amma a nan gurin da ya faɗi maula da wace ma'ana ne? Da ma'ana aula.
Bil mu'minina ne min anfusihim.
Min anfusihim.
Na'am.
Ku je ku bincika Larabci, malaman lugan naku ba su gaya muku maula yana zuwa da ma'ana aula ba?
Na'am.
Me yasa kuka ɗauka soyayya kuka bashi?
Saboda ita ɗaya suke so.
Wannan su ba sa so su tabbatar ma Ali alaihi salam da wannan muqamin. Shi yasa ana magana muna son Ali sun maza, mu ba mu ce kar ka so Ali ba, ka so Ali. Mu ba hasan mu ba shine ka so Ali ba.
Na'am.
In ba ka son Ali, ka fita addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi.
Mu ba bahasin soyayya muke yi ba, cewa muke yi Ali na da muqamin aula bil mu'minina min anfusihim.
Na'am.
Kuma kalmar maula shi take tabbatarwa. Ba shi ba ne zo ka kawo mana dalili ta ina ka samu maula a nan. Me yasa manzon Allah ya zo ya fara da cewa ya fara da cewa ala ta'lamuna, ba ku san cewa ni ne mai mukamin aula ba?
Alastu aula. Na'am.
Manzon Allah zai cewa ba ku san ni manzon Allah ba ne?
Na'am.
Zai iya faɗin haka. Me yasa bai faɗi ba? Ba ku san ni dan aikin Allah ba ne? Me yasa bai faɗi ba?
Na'am.
Ba ku san ni ne fiyayyen halitta ba? Me yasa bai faɗi ba? Ba ku san ni ne baban Fatima ba?
Amma me yasa yayi amfani da wannan ibara?
Me yasa bai faɗi ba?
Mhm.
Ba ku san ni ne shugaban halittu ba? Me yasa bai faɗi ba? Sai ya ce ba ku san ni ne mai mukamin aula ba.
Mhm.
Wannan yana so ya ce ma maulan da zan faɗi ba da ma'ana aula ne.
Ya, da ma'ana wannan ne. Na'am.
Wannan sannan Ali alaihi salam shi yasa ya zo ya kafa wannan da ya ruwaito mana ruwaya din, shi yasa ya ji a cewa menene a rayuwar shi ya kasa fahimta ya za a yi Ali yana da wannan mukamin amma ya wayi gari a cikin al'umma ba a bashi wannan mukamin.
Mhm. Yana da matsayin manzan
Wannan shi yasa ya rude.
bawan Allah.
Wa illa da soyayya ne, babu shakka babu kokonto sahabbai suna son Imam Ali alaihi salam.
Mhm.
Wanda bai san Ali alaihi salam, ko fitar da shi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kada an ba manzon Allah yake riko da shi ba.
Mhm.
Bahasi ba na soyayya ba ne.
Na'am.
Ba bahasi na soyayya ba ne. Malami na gaba,
Mhm.
bari mu je hadisi na gaba. Ko haska mana wannan hadisin mai namba 22995. Yake cewa an Ibn Abbas an Buraida qala ghazawtu ma'a Aliyin al-Yamana fara'aytu minhu jafwatan فلما قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكرت عليا فتنقصته فرأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتغير فقال يا بريدة ألست أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟
Na'am. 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 Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
قلت بلى يا رسول الله. قال من كنت مولاه فعلي مولاه.
Na'am.
إسناده صحيح على شرط شيخين.
Shaikhai. Na'am.
ابن عباس yake cewa daga Buraida. Buraida yake ba da labarin mun je yaƙi tare da Ali alaihi salam a Yaman.
Na'am.
Sai na ga Ali alaihi salam ya aikata wani aiki da ni ina ganin ba haka Ali ya kamata yi ba.
Na'am.
A lokacin da muka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai na faɗi Ali kuma na nuna Ali alaihi salam bai yi abin da ya kamata ba.
Alaihi wa alihi. Mhm. Salam. Mhm.
Fara'aitu wajha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya tagayyar.
Alaihi wa alihi. Mhm.
Kawai sai fuskan manzon Allah ta canza.
Mhm.
Wannan yana nuna ba magana soyayya ake yi ba.
Sosai.
Wa illa mutum ya yi kuskure, dan kana son mutum shine in ya yi kuskure kar ka faɗi?
Na'am. Sai ya zamanto ka ƙi faɗi. Na'am.
Baya da wani alaka da soyayya.
Sosai.
Soyayya ko kana son mutum ya yi ba daidai ba, za ka ce wala wane ina son ka, amma nan kuskure ka yi,
Bal ma mafi yawancin lokuta ma son yake kai mutum ma in ka ga yayi kuskure ka mishi sosai.
ka gyara mishi. Wannan yana nuna ba bahasin soyayya ba ne. Ana faɗi uban tafiya sai fuskar shi ta canza.
Mhm. Na'am.
Faƙala ya Buraida, ya ce ya kai Buraida, alasta aula bil mu'minina min anfusihim?
Mhm.
Ba ni ne nan mai muƙamin na aula bil mu'minina ba? Qultu bala ya rasulullah.
Na'am.
Ya ce faman kuntu man kuntu maulahu fa aliyun maula. To duk wanda nake da wannan aula din, wato ka kaddara Buraida da ni ne yanzu na yi wannan aikin tare da cewa ka yi imani ina da wannan muƙamin, za ka yi ishkali da gyaran fuska?
Na'am. Da mhm.
Ba zai yi ba.
Na'am.
Ya ce haka Ali alaihi salam. Wannan shine saƙon manzon Allah.
Sosan gaske.
Baya da wani alaka da wani wai ku so Ali ko kar ku so Ali. Mu ba bahasin soyayya muke ba. Kana son Ali, la mushkila, hani Allah ka.
Mhm.
Amma ka bashi wannan mukamin da manzon Allah ya bashi, me yasa ba a bashi ba?
Nan ne maganan za ta fara. Mhm.
Manzon Allah bai faɗi ba ne?
Ya faɗi.
In bai faɗi ba sai ya ce bai faɗi ba. Wallahi kana son alkana, wallahi maulana, da a kaddara ɗaya ne daga cikin sahabban da ake so a ɗaukaka suke da wannan mukami, wallahi da sun rubuta shi da ruwan zinari, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am, saboda kowa ya gani.
Kowa ya gani, malam. Har abin da ba mukami ba, har abin da bai da isnadi ingantacce, suka zo suka inganta shi, Malam Mustapha.
Na'am. Suka ce kuma sharafa ne, ɗaukaka ne.
Wallahi suka ce ɗaukaka ce. Kuma kana zuwa ka ce ba haka ba ne, maulana, a ce menene? Ka fita addinin manzon Allah. In akwai fursa za mu faɗi.
Na'am.
Wallahi wasu falalolin da ake faɗi da al'umma mu sun har da ce suka ce aya alqur'ani, wallahi ba su da isnadi ingantacce.
Sosan gaske.
Ba su da isnadi ingantacce. Ai wani malami ya faɗi Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, shine Musnad ɗin da muka faɗi ishara tare da ta'liqin Sheikh Shu'aib al-Arnaut. Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya ce muna wannan hadisin ingantacce ne akan sharaɗin Bukhari da Muslim, juz'i na 5, shafi na 347.
Mhm. Na'am.
Malam Mustafa, saboda mu ƙara haskakar da qadiyya, wala Allah wani ya ce
Mhm. Na'am. To kamar ina jin ko lokacin hutu ya yi kusa wanda za mu je hutu in muka dawo ko kuma na
aha to malam, in dai akwai lokaci za a iya bari in fara saboda mu yi sauri mu fita wannan, in kuma za mu je hutun muka dawo sai mu dawo.
Lokacin hutun ya yi insha Allah.
To la mushkila malam, mun dawo daga hutu insha Allah.
Na'am. To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan ana ci gaba da bibiyan wannan shiri namu na Mu Leƙa Mu Gani, wanda malam yake mana karatu akan annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, da fatan ana amfana. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, in muka dawo insha Allahu malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Haske maganin duhu, manzan Allah kai nabi. Haske maganin duhu, manzan Allah kai nabi. Sunan wanda ya yi duniya da kiyama. Mai mulkin da bai buƙatar yarima. Ba ni sani a yau na nufin zan yi ma. Zaɓaɓɓen ka wanda ka aiko gunmu dan muhi. Haske maganin duhu, manzan Allah kai nabi. Bege mai shiga dandalin imani. Mai kuma sa zuka.
To masha Allahu, masu kallonmu, da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Akar makalla, kun so ku yi mana ishara ga wani hadisi, sai zamanto mun je hutun takaitaccen lokaci. Bismillah ku.
Yau Malam Mustapha, wala Allah wani ya ce me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin da zai karɓi natija ya ce saboda haka, tunda ya ce ni ne muqamin aula bil mu'minina min anfusihim, saboda haka.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan mu ce ko da mu kaddara ba wani hadisi wanda yake ɗauke da fa wacce take nuna saboda haka, baya da wani khalal, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba haka kawai ya zo ya ce duk wanda na kasance maulan shi ba Ali ne maulan shi.
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Bare mu buƙaci malamin lugar larabci ya gaya muna maula ma'ana nawa take da shi ba. Lala, manzon Allah ya yi muna muƙaddima da shimfiɗa cewa aula bil mu'minina min anfusihim.
Na'am. Mhm. Sosai.
In ma muna da wani aiki da za mu yi shine mu ce a cikin ma'anar maula a lugar larabci akwai aula ko babu.
Na'am. Mhm.
In ma wani ya tsananta, ƙarshen abin da zai yi, balantana mu ba ma da buƙatar lugar larabci.
Sosan gaske.
Ko a lugar larabci maula bai zuwa da ma'anar aula, tunda uban tafiya ya zo ya yi shimfiɗa mai nuna muna cewa maula a nan yana nufin aula.
Na'am.
Wassalamu alaikum.
Saboda hakan ga maulan da ya faɗi aula yake nuhi da shi.
Malaman larabci sun faɗi aula yake nufi, sun faɗi ko ba su faɗi ba, mu ba abin da ya dame mu, saboda mu an aiko mana manzan Allah, mu bi manzan Allah ne.
Na'am. Mhm. Mhm.
Yaushe muke buƙatar su idan ba mu gane maganar manzan Allah ba? Amma da ya zama Ali ne, wallahi maulana aka tafi lugar larabci, maula maulana yana da ma'ana 313.
Sosai.
Wannan ina musu mubalaga ne, 22 suka ce, wallahi su ƙara ma su kai 313, la mushkila.
Na'am. Ko da ya kai hakan. Mhm.
Manzan Allah maulan da ya kuma ma'al asafi shadidi iya akan Ali ake wannan, wallahi iya akan Ali, iya akan Ali alaihi salam ake wannan.
Mhm. Ai Imam Ali mazlumi ne. Na'am. Mhm.
Ya kamata in dai wata ka'ida ce, duk falalar da aka kawo ta magabata a ɗabbaka mata wannan ka'ida mana.
A ɗabbaƙa mata irin wannan ƙa'idodin.
In ka zo ka ce idh yaqulu li sahibihi, mu je mu tambayi malaman, kar ma mu je luka a alqur'ani mai ma'anar sahiba aboki.
Na'am. Dawa dawa aka yi ma itilaƙin kalimar.
Dawa dawa.
Wa ma sahibikum bi majnun.
Falala ce ko ba falala ba ce alƙur'ani?
To. Ma dalla sahibukum wa ma gawa.
Idan falala ce, iya ina take nuna falala?
Na'am.
Wannan shine ka'ida, amma ba a yin wannan bahasi. Kana farawa za a ce ba ka son sahabbai, amma Ali yana zuwa akan Ali a zo a rinka maula ma'ana nawa yake da shi, ai ba Ali kawai aka ce ma maula ba, maula ya zo a guri kaza, wannan kaza kaza, yana ɗaukar Nasiru, yana ɗaukar wallahi maulana, sauran falalolin duk kai musu wannan ka'idan mana.
Duk a ɗauko su ma a aza musu.
Mu ba mu ce kar ku yi ba. Akan Ali alaihi salam ba mu ce kar ku yi ba. Duk abin da kuka ga ya kamata ku faɗi akan Ali, ku faɗi. Mahaifinmu ne, babanmu ne, muna da baiwa da arzikin abin da za mu iya tabbatar da falalal Ali alaihi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Ko da kuna da gyaran fuska miliyan 1, ku kawo shi kuma za mu amsa muku.
Na'am.
Mu naku ba mu ce ku yi ba, kar ku yi, amma namu mu kuna da yanci da walwala.
Sosai.
Da abin da kuka ga dama akan Ali alaihi salam ku faɗi, illa kawai ku faɗi abin da yake sunan shi ilimi.
Na'am. Abin da muka tahi a kan shi saboda dalili kaza ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Na'am.
Ko Ali alaihi salam ana cewa yana da kaza ba daidai ba ne. Za mu zo mu tabbatar cewa daidai ne yana da. Ko haska muna hadisi na gaba. Hadisi mai namba 14615. Ya ce qala shahidtu aliyan fi rahaba yunashidu nasa anshudu Allah man sami'a rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi yawmi Ghadir Khum man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu lamma qama.
Na'am. Na'am.
Qala Abdurrahman فقام 12 بدريا.
Na'am.
فقالوا نشهد أن سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يوم غدير خم ألست أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم؟
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
قلنا بلى يا رسول الله. قال فمن كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. رواه أبو يعلى ورجاله وثقوا. Yace na ga Ali alaihi salam a rahaba yana haɗa mutane da Allah, wanda ya ji manzan Allah ya faɗi cewa ina da muƙamin aula bil mu'minina a ranar Gadir, ya tashi ya ba da shaida.
Mu'minina min. Na'am.
Faƙalu, ya ce sai mutum 12 daga cikin waɗanda suka tashi duka mahalarta menene yaƙin Badar ne.
Na'am.
Sun je Badar. Faƙalu, suka ce muna shaidawa manzan Allah a ranar Gadir ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim, ba ni ne mai muqamin aula bil mu'minina min anfusihim ba?
Min anfusihim. Na'am.
Qulna bala ya rasulullah, muka ce lalle kai ne uban tafiya. Yace faman fa, saboda haka, saboda haka duk wanda na kasance aula a gurin shi to Ali ne aula a gurin shi.
Na'am. Tofa.
Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Abu Ya'la ya ruwaici wannan hadisin, Alhafizu Alhaithami yake cewa mazajen da suka zo mazaje ne amintattu waɗanda suka zo a cikin wannan hadisi.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan ya kawo muna fa, ya ce saboda haka.
Wa alaihi wasallam.
Kaga yana karɓar natija ne daga shimfiɗar da ya
Na'am. Da yayi. Na'am.
Dan Allah dan annabi, wannan yana da buƙatar a zo a ce muna maula a lugar larabci yana da ma'ana 313.
Yana nufin kaza, yana nufin kaza. Na'am.
Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin, haska muna sunan littafin, Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami, bugun Darul Fikr Beirut ne, shekara ta 1412.
Na'am.
Littafin yana da juz'i 10, juz'i na 9, shafi na 130. Malam Mustapha, ko a iya nan muka tsaya, za mu iya cewa waɗannan hadisan suna tabbatar ma da Ali alaihi salam muqamin aula bil mu'minina min anfusihim.
Akan. Na'am.
Illa kawai wala Allah wani ya ce a ina wa ya ce maula yana da ma'anar aula?
Aula. Na'am.
Idan muka tabbatar maula yana da ma'anar aula, zai zama cewa mas'ala ta warware.
Ta warware. Na'am.
Duk waɗannan ma'anonin 313 da za ku faɗi akwai, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi muƙaddima, ya yi shimfiɗa, kuma akan asasin shimfiɗa ya karɓi natija.
Na'am.
Wannan yana nufin maula da ma'anar aula ne.
Ma'anan aula yake a nan.
Kamar misalin da na buga, shugaba ya zo ya ce ba ni ne mai sa ido a duk al'amari da yake aukuwa cikin ƙasar nan ba.
Na'am. Na'am.
To duk wanda nake sa ido a al'amarin shi, wane ne mai sanya ido a kan shi?
Na'am.
Dan Allah yana da buƙatar mu zo mu ce a Hausa ido yana da ma'anar wannan idon gani, yana da ma'anar Tun daga muƙaddima shi da shimfiɗar da ya mun san yana nufin yanzu wannan aikin da nake yi na sanya ido, yanzu wane ne mai wannan aikin?
Ɓuɓɓugo ruwa, wane ne, wane ne. Na'am. Sosai.
Wannan shine ka'ida, kuma mu tsaya mu yi mu insafi, mu girmama hankalinmu.
Na'am.
Amma malaman nan suka zo saboda Ali ne alaihi salam, suka kau da kai, aka je aka koma aka kakkaɓe luga. Wallahi maulana ya zo da ma'anar akwai Nasiru, akwai muhibbu, akwai, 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 akwai. A ƙarshe suka zo suka ɗauki muhibbu. Maulana a cikin ma'anar da malaman lugan suka faɗi ba aula. Me yasa ka aje aular?
Na'am.
Alhali a shimfiɗan manzan Allah da ita ya yi shimfiɗa, kuma akan asasin shimfiɗan ya karɓi natija.
Ya faɗi aulan, na'am.
Wannan yana nuna in ka ce maula yana nufin masoyi.
Na'am.
Manzan Allah ya yi wannan shimfiɗar, ya karɓi natija akan shimfiɗar, yana nufin magana ce da baki ginu akan hikima ba.
Akan hikima ba, babu hikima a ciki.
Sannan dan Allah dan annabi, me yasa manzan Allah uban tafiya zai zo ya gaya mana kalmar da take ɗaukar ma'ana 313 ya tafiyar shi bai ƙarin bayani ba?
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya dace da sha'anin manzan Allah.
Kuma, kuma, kuma a matsayin shi da wanda shi gare shi ake karɓa.
Kuma a yana ake karɓa, kuma yana gaya musu zan bar duniya fa. Bai tashi gaya musu kalma mai ɗaukar ma'ana 313 ba sai da zai bar gidan duniya, malam.
Na'am. Sai da zai bar duniya. Na'am. Gashi kuma rahama ne fa.
Sannan duk cikar sahabban nan, duk cikar sahabban nan da sun san lugar larabcin nan, aka kasa samun wani bawan Allah da zai cewa manzan Allah wannan maulan, ka san alharshen larabci ma'ana 313 yake, taimaka gaya mana wani maula kake nufi.
Na'am. Mhm. Na'am. Waton kalma ce mai harshen damu, ya kamata a warware matsalar.
Wala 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 malam. Wannan yake nuna wannan tawilolin da malamai suka kirkira, wallahi daga baya aka kirkire shi.
Mhm. Na'am.
A sahabbai ba wani maganar wai ba su gane maula mi manzan Allah yake nufi ba, wallahi babu.
Mhm. Na'am.
Sun san mi manzan Allah yake nufi.
Mhm.
Kuma manzan Allah ba haka kawai ya zo ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, balle ka ce muna maula ma'ana 313 yake da ita.
Na'am.
Sai da ya shimfiɗa, ya gaya ma al'umma zai bar gidan duniya.
Mhm. Na'am.
Ali alaihi salam ya tara mutane saboda ya gaya musu ina da wannan mukamin. Wannan tabi'in ya fito a zuciyar shi yana jin ya aka yi Ali yake da wannan mukamin. Wa illa da soyayya ce duka, ba bukatan wannan, ba buƙatar wannan.
Tunda abun yana buga kai. Mhm.
La aƙalla mumini ya so mumini. Ba na shakka akwai wani musulmi da zai ce soyayya tsakanin muminai tana da buƙatar aya alqur'ani ko wani hadisi. La aƙalla Ali mumini ne, sauran sahabban muminai ne.
Na'am.
Me yasa Ali yake da buƙatar ya tara su ya ce ku da ana sona?
Mhm.
Allah kawai zai ce a matsayina na musulmi, musulmi dan uwan musulmi ne, ya wadatar.
Ya wadatar. Na'am.
Malam, wallahi sai ka rasa malakun kai fata hukumin. Ku haska mana wannan aya alqur'anin da tafsirin malamai.
Mhm.
Yace fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'awakum an-nar hiya maulakum wa bi'sal masir.
Minkum fidyatun ma'wakumun nar wa bi'sal. Na'am.
Muhall shahid al maulakum hiya maulakum.
Maulakum
Wutar jahannama din ita ce menene maulanku? Me malamai suka fassara? Ku haska muna ibarar shi gashi nan baki da ja. Yace wa qawluhu hiya maulakum yaqulu annaru aula bikum.
aula bikum. Na'am.
Wannan alƙur'ani ne mahalicin luga yayi amfani da kalmar maula da ma'ana aula.
Mhm.
Me yasa ba ku ba maula ɗin Ali alaihi salam wannan ma'anar ba?
Tunda Qur'ani yayi amfani da
Alhali shi kanshi alƙur'ani ya faɗi maula yana nufin yana zuwa da ma'ana aula.
aula. Na'am.
Kuma uban tafiya a muƙaddimar shi da aula ɗin ya fara.
Mhm.
Wannan yake nuna maula ko da yana da ma'ana 313.
Na'am.
Manzan Allah wani maula yake nufi?
Mhm.
Shine aula.
Na'am.
Saboda haka ‘yan uwa masu kallon mu, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya bar gidan duniya bai gaya ma al'ummar musulmi wane ne mai wannan muƙamin na aula bil mu'minina ba.
Mhm. Na'am.
Kuma tun kafin wannan ranar manzan Allah ya faɗi, kamar yadda Buraida ya gaya muna.
Mhm. Na'am.
Sun dawo daga yaƙin Yaman, manzan Allah ya gaya mai Ali.
Mhm.
Manzan Allah ya ƙara jaddada ma mutane ne ku sani Ali na da muƙamin aula.
Aula bil mu'minin. Na'am.
La mushkila.
Mhm.
Wannan mu shine alinmu.
Na'am.
Kana da wani a magabata mai irin wannan falalar, mai isnadi ingantacce wanda malamai a duniyar karatu sun yarda, la mushkila.
Na'am.
Zo ka ce muna wane ma akan falalar shi muƙamin da kuka faɗi na Ali da isnadi ingantacce ya wuce wannan.
Na'am.
Saboda haka mun yarda Ali na da shi, amma wane yana da muƙamin da ya wuce wannan. Na mushkila, zo tabbatar, ba harkar rigima ba ne. Mu cewa muka yi alin da mu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana muna, ba alin da ka kirkira a kwakwalwarka ba, yana da wannan muƙamin na aula, kuma mu za mu bashi muƙamin shi na aula.
Na'am. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Kai kana ganin bai kamata ba, la mushkila. Zo tabbatar muna akwai mai irin wannan mukamin, ka gani in ba mu bashi wannan mukamin ba.
Muƙamin, na'am.
Zo tabbatar muna akwai wani mai mukamin da ya wuce wannan aula din, ka gani in ba mu bashi mukamin da ka tabbatar ba.
Na'am.
Wannan kadiya, yan uwa masu kallon mu, ba wai ina son wane ba ne ko ba na son wane, zagin sahabbai ne ko rashin zagi ba ne, kushe ba bahasin kushewa ba ne. Mu abin da muke cewa, manzan Allah nan da Allah ya aiko mana ga abin da ya faɗi, ba haka ba ne, zo tabbatar. Ko kuma akan wani ya faɗi irin wannan, la mushkila, zo ka faɗi.
Na'am. Sosai.
Bai da buƙatar rigima wallahi, ko fitar da kafin shi nan bid'a ko furulala, ba ka buƙatar wannan.
Na'am.
Hatu in kuntum sadiqin.
Burhanakum.
Wani malamin suna ne wannan tafsiri din? Tafsirin Tabari, Jami'ul Bayan fi Ta'wil al-Qur'an, marubucin littafin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ne, wafatin shiga shi nan ta hakikin Ahmad Muhammad Shakir ne, bugun Mu'assasatar Risala, bugu na farko shekara ta 1420, wanda ya daidai da shekara 2000. Littafin yana da jizi 24, jizi na 23, shafi na 187.
Na'am.
Wannan na zaɓi in kawo tafsirin Tabari ne saboda Ibn Taymiyyah yana cewa a cikin wannan tafsirin baya kawo abubuwan da suke bid'a ne da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Wa illa duk ku je ku duba littattafan tafsirai, a tafsirin wannan ayar me suka fassara hiya maulakum?
Me suka faɗa? Na'am.
Idan maulana da ma'ana aula, yasa za ku dage ku bashi waɗannan ma'anonin guda 22?
Kawai ku hutan da kanku, ga maula ga wadda take nuhi a cikin hadisin nan, nan kuma aya ga wadda ta ce.
Wannan hadisin shikenan.
Shikenan.
Amma kawai sai aka yi sai dai zama Ali ne. Da ya zama Ali ne malam, wallahi da ba Ali ne ba, wallahi malam, ko da a ce manzan Allah bai yi shimfiɗa ba, ya zo ya ce fa man kuntu maulahu fa hadha fulanun maulahu, za su ce Allahu akbar, ai maula da ma'ana aula ne, muƙaddara manzan Allah bai saboda fulanin ne maulana, saboda fulanin ne malam.
Fulanun maula. Saboda ƙarina kaza, wata rana manzan Allah ya yi ce kaza na'am.
Amma Ali akwai buƙatar a ce maulan shi yana da ma'ana 313.
Bawan Allah.
Malam Mustapha, muƙami na farko a kurkuce, amma bahasi akan man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, insha Allah mu haɗu da masu kallon mu a shirin Sarkin Muminai, za mu zo dalla dalla mu yi bahasi akai. Malam, muƙami na farko, Malam Mustapha, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da muƙami na biyu da ya tabbatar ma Ali alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wani irin muƙami?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci wannan duniyar, ya halicci ɗan adam a matsayin matafi,
Na'am.
kuma akwai wani guri da ake so ɗan adam ya kai,
Sosai.
kuma akwai hanyar da aka tsara ana so ya bi saboda ya kai ga wannan hadafin da ake so ya kai ya zuwa gare shi.
Na'am.
Wane ne masanin hadafin? Wane ne masanin hanya? Uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san hadafin da aka halicci ɗan adam saboda shi, ya san kuma hanyar da ɗan adam zai bi ya kai ya zuwa ga wannan hadafi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Kuma a sanin hadafin da kai ɗan adam ya zuwa ga hadafin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya kuskure.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ma dalla sahibukum wa ma gawa, baya kuskure.
Wa ma gawa. Na'am.
Wannan yasa sai Allah ya ce to ku yi ma wannan manzon Allah da'a,
Na'am.
wajibi ne ku yi mishi biyayya da da'a. Manzon Allah yana da muƙamin wajabcin a yi mishi biyayya ga da'a saboda shi ya san hadafi, shi ya san hanyar da za a kai ya zuwa ga wannan hadafin.
Da da'a.
Saboda haka manzon Allah yana da muƙamin a yi mishi biyayya da da'a. In muka duba ayoyin Alƙur'ani, za mu ga sun bayyana muna wannan muƙamin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da halusuna mabambanta, saboda su isar da ɗan adam cewa ka san wannan muƙamin ba fa na wasa ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Ƙul ati'ullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin.
Wa ati'ur rasul. Na'am.
Ka ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzansa.
Idan kuka juya baya, wato idan ba ku yi ma Allah da manzan Allah da'a ba.
Na'am.
Wannan na nuna rashin yi ma Allah da manzan Allah da'a kafirci ne ko ba kafirci ba ne?
Kafirci ne, na'am.
Bina'an akan wannan aya Alkur'ani kafirci ne. Idan mutum a aƙida ya ce ga fa ra'ayina kan Ali sarkin muminai, ka zo ka ce lala Ali yana da matsayi kaza, ka saba mana manzan Allah, a nan ka yi ma manzan Allah karan tsaye.
Sosai.
Idan ka karɓa duk abin da ya shafi aƙida wanda manzan Allah ya faɗi kai yi da'a, amma a aiki ba ka yi, wannan abin da ya shafi aiki kana yin ma manzan Allah menene? Karan tsaye.
Karan tsaye sosai.
Yi ma manzan Allah da Allah karan tsaye wani abu ne da baya haifar da kyakkyawar
makoma.
Wannan Allah yana gaya muna ku sani wannan mukamin ba fa na wasa ba ne fa da za a iya mai karan tsaye. Lala aƙidar ka da aikin ka akwai buƙatar ya zama manzan Allah kake bi, ba a aljihunka kake ɗauko abin da kake yi ba.
Sosai.
Aya ta gaba, wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun.
La'allakum turhamun.
Ina da wata rahama keɓantatta da na yi tanadinta, amma wa nake ba wannan rahama keɓantatta?
Na'am. Sai wanda ya cika wannan sharaɗi.
Wanda yake wa Allah da manzan Allah da'a.
Na'am.
Kuna so ku samu keɓantattar rahamata, to ku yi ma Allah da manzan Allah da'a. Aya ta uku, tilka hududullahi wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim.
Na'am. Ta al'an. Azim.
Allah yake cewa yi ma Allah da manzan Allah da'a su suke sa mutum ya shiga gidan aljanna ya dawwama.
Na'am.
Ina masu neman aljanna? Ga hanya. Ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzan Allah.
Kuma manzo Allah da. Na'am.
Me matsalar saba ma manzan Allah? Ya ce wa man ya'asi Allah, aya ta 4, wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wallahu azibun muhin.
Na'am. Yudkhilhu walahu azab.
Manzan Allah ya ce ga yanda Ali yake a mahangata, ka zo ka kirkira muna wani sabon Ali. Wannan yana nuna ka saba ma wane ne? Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah da manzonsa.
Wanda ya saba ma Allah da manzan Allah ina ne makoman shi? Ya ce khalidina fiha abada wala huwa azabun muhinan.
Na'am.
Su wane ne abokanin mai ma Allah da manzan Allah? A'a. Ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
As-siddiqin. Hasuna ulaika rafiqa. Na'am.
Idan kana so ka kasance tare da annabawa, ka kasance tare da annabawa, ka kasance tare da siddiƙai, ka kasance tare da masu ba da shaida akan ayyukan mutane a gobe kiyama, ka kasance tare da salihan bayi, wace hanya za ka bi? Ka yi ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice muƙami ne da Alƙur'ani ya tabbatar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa a yi ma manzon Allah
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da.
Malam Mustapha, bari mu zo mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akwai wani a cikin al'ummar ka mai irin wannan mukamin wanda yi mishi da'a? Yan uwa masu kallon mu ku lura, ba san shi ba, da masu haskawa za su taimaka su jaye muna wannan.
Ba so ba.
Ya zama cewa menene san ba wai maganar so manzan Allah yake yi ba, maganar yi ma manzan Allah da'a ake yi.
Na'am.
Cewa Allah ya yi umarni da a yi ma Allah da'a, a yi ma manzan Allah da'a. Kuma ga abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance duk mutumin da yake so ya same su yana da buƙatar ya yi ma Allah da'a, ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a.
Nahu wa ta'ala. Na'am. Na'am.
Idan mu ya tabbata cewa manzan Allah ya ce ga wani irin wannan da'ar tawa yana da ita, dan Allah dan annabi ko ba a ce ma ka bi shi ba,
Hankali yana wajabta kai tsaye.
hankali yana hukunta ka bi shi.
Na'am.
Wai ana wai manzan Allah bai ce abi Ali ba, mi kuke so ya faɗi wanda bai faɗi ba? Ana magana wai muna son Ali, manzan Allah cewa yi kawai ka so Ali ne.
Komai ya faɗi. Amma Ali da'a ya ce.
Wallahi cewa wannan da'ar da ake yi min, wacce Alƙur'ani ya tabbatar a ayoyi 10, aya sama da 10, mai bayanin falalar yimin da'a, ku sani Ali yana da irin wannan muƙamin. Ko haska muna hadisi mai namba 4617, gashi nan da bulan rubutu, a taimaka a haska muna shi. Yace an Abi Dharrin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah, wa man ata'a aliyan faqad ata'ani, wa man asa aliyan faqad asani.
Na'am. Ata. Na'am. Na'am. Faqad ata. Na'am.
Hadha hadithun sahihul isnad wa lam yukhrijahu.
Na'am.
Ta'liq adh-Dhahabi fi at-talkhis sahih.
Hun. Na'am.
Kai mishi madda 313. Malam Mustapha, ka yi haƙuri, ni ba gangaren ba ne, amma a nan ba a ƙa'ida ba ma buƙatar madda shidda.
Na'am. Wato ƙa'idar tajwidi. Na'am.
Lala 313 sahihun.
Hun, saboda maganar ta hito ƙarara.
Manzan Allah ya ce man ata'ani, wanda ya min ta'a, faqad ata Allah. Wannan muƙamin dai na Alƙur'ani wanda Allah yake cewa ku yi ma Allah da'a, ku yi min da'a.
Na'am.
Manzan Allah ya ce ku yi min da'a fa yi ma Allah da'a ne.
Na'am.
Wa man asani, wanda ya saba mini, haƙiƙa tabbas lallai ya saba ma Allah.
Na'am.
Wa man ata'a aliyan, wanda duk wanda ya yi ma Ali da'a, faqad ata'ani, lallai ni yake yi ma da'a.
Na'am.
Wa man asa aliyan, wanda ya saba ma Ali, faqad asani, lallai ni ya saba ma. Hakimu ya ce hadha hadithun sahihul isnadi.
Na'am.
Hadisin nan isnadin shi ingantacce ne.
To fa.
Wala Allah malamin salafiya ya ce in hakimu ya inganta hadisi wa hadahu bai da kima. Zahabi ya zo ya ce sahihun.
To in kuma Malam Zahabi ya ce kuma ai makalla ai hujja ce.
Kaga ba magana wai kawai hakimu ya inganta.
Na'am.
Dan Allah dan annabi. Wannan da ayoyin alƙur'anin da suka ce ati Allah war rasula suna nufin asu manzan Allah
Na'am, ai mai da'a dai.
a ina?
Na'am.
Wannan yana nuna manzan Allah shi ya san hadafi kuma ya san hanyar zuwa ga hadafi.
Na'am. Kuma in dai ana so a shiga aljanna, to manza sosan gaske.
A kai ga hadafi dole a bi manzan Allah. Manzan Allah yana so ya gaya muku in bana nan akwai wanda ya san hadafin, ya san hanya, kuma yi mishi da'a irin dai wannan da'ar da ake min irin ta za ku yi mishi.
Sosai.
Amma ya aka yi shi, me bambancin da'ar ka da tashi?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ni tawa Allah ya bani kai tsaye, shi kuma Allah ya bashi amma ta hanya ta.
Na'am.
Ni ɗa'ata ta Allah ce, shi kuma ɗa'ar shi ɗa'ata ce. Allah shi ne mai asalin ɗa'a ɗin. Allah ne mai asalin ɗa'a ya bani.
Ya bani.
Ni kuma yanzu na ba Ali alaihi salam wannan ɗa'a.
Na'am.
Ba muna maganar manzon Allah ya ce abi Ali, wai a ce muna so Ali Ali.
Na'am.
Wallahi maulana, me kuke sai manzon Allah ya gaya muku?
Na'am.
Me kuke so?
Tunda manzan Allah yana da haƙƙin ya raba abin da Allah ta'ala ya bashi.
Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha.
In huwa illa wahayin. Na'am.
Allah ya ba Ali da wasiɗar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salawatullahi alaihi wa. Na'am.
Dan Allah dan annabi, Malam Mustapha, ka kaddara wani sahabi ne wannan falalar ta zo a kan shi. Da yanzu an cika duniya da ihu ana cewa manzon Allah ya ce a yi mishi da'a, amma 'yan shi'a kafirai sun ƙi su yi mishi da'a, sun saba mishi.
Na'am. Ai.
Amma Ali za ka iya saba mishi, ka yi mishi, ka ƙi mishi da'a, baka fita addinin musulunci ba.
Bal ma a biɗo ma mutum uzuri ma sai an biɗo mai uzuri.
In ka zo ka ce abi Ali, a ce ka zaki magabata. Sun yi jihadi, sun bayar da rayukansu, wa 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 aure, yan aljanna ne.
Sun ba ma manzan Allah aure. Na'am.
Maulana, ni ban ce bayan aljanna ba ne. Kuna da wani hadisi ingantacce da manzan Allah ya ce ɗa'ar wane irin ɗa'a ta ce, saba ma wane irin saba mini?
Kuma ba ku ce ba su ba manzan Allah aure ba.
Ku kawo mana.
Na'am.
Magana ɗaya ce ba biyu ba. Mu ba cewa muka yi bayan Allah nan ba su da falala ba, amma mu abin da muke cewa wannan falalar, wannan muƙamin na manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba Ali.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Idan ba iya Ali ya bai bala mushkila, zo kawo mana hadisi ingantacce har a littafin ka, ba ma buƙatar na shi'a.
Na'am.
Har a littafin ka kawo mana wani hadisi akan wani mutum da manzan Allah ya fara shimfiɗa ya ce ɗa'a ta wanda ya mini da'a lalle ya yi ma Allah da'a, wanda ya saba min lalle ya saba ma Allah.
Na'am.
Sannan ya ce wanda ya saba ya yi ma wani da'a lalle ya mini.
Na'am.
Wallahi maulana, duk dalilan da suke kawowa na abi wani abi wani ba wani mai ɗauke da da'a.
Na'am.
Duk kiyasi ne, Malam Mustapha.
Kawai dubaru ne.
Wallahi dubarbaru ne malam, dubarbaru ne Malam Mustapha.
Na'am.
Wallahi ala kola insafu. Ni ba na so in bijire su, wallahi dubarbaru ne. Hadisan da za su iya cewa suna nuna haka har a makarantar su isnadin su menene?
Akwai rauni gare.
Yana da rauni, Malam Mustapha.
Na'am.
Ko ka zo a aiki su tabbatar da a aikace wannan hadisin kirkirar shi aka yi.
Sosan gaske.
Yan uwa masu kallon mu, Bahasi ne, ba ina cewa wai sauran magabata ba sa da falala ba, la la la. Ba ina cewa 'yan wuta ba ne, la la la. Ni abin da nake cewa ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mu'amala da Ali, ga abubuwan da ya faɗi kan Ali.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Kuma shi Imam Ali shi muke magana a kai.
Idan ba haka ba ne, zo tabbatar ba haka ba ne. Me yasa al'umman musulmi yanzu ba sa riko da Ali kamar yadda manzon Allah ya bayyana shi? Ko kana magana wai a so Ali, nan manzon Allah ce ya aso shi?
Na'am. Nan da'a ya ce a mishi.
Saboda wannan ya sa muka ce da dukkan sahabban za su taru su ce kaza ne, Ali ya ce wala ba haka ba ne, mu Ali za mu riƙa.
Tabbas.
Saboda shi aka ce muna mu fi shi, mu yi mishi da'a malam.
Shi adda certificate. Na'am.
Wa illa su kuma ba wani dalili ingantacce wanda manzon Allah ya ce ku bi wane. In akwai hadisi ingantacce wanda ba kila wa kala, ba saɓani tsakanin malamai akan ingancin shi, mai cewa a bi wani sahabi har a littafin sunna, a gwada muna ƙwaya ɗaya.
A kan shi.
Ku zo ku gaya muna wani hadisi ɗaya da ya ce a bi wane, ya ce a yi mawa na da'a.
Na'am.
Ko wane ne wannan wane wanda malaman ku ba su yi kila wa kala akan ingancin hadisin ba, wanda ba ku zo a waƙi'u da reality kuka faɗi abin da ya saba ma wannan ba.
To insha Allah.
Amma me yasa kuka aje wannan zantukan? Wannan a littafin ku ne, ba a namu ba ne, bare ku ce yan shi'a suka kirkire shi. Sai dan mun zo mun ce ai ma Ali da'a ya zama lalura.
Na'am.
A ina aka faɗi? Al-mustadraku ala sahihaini ma ta'liqat az-zahabi fi tarkhis, bugun Hakim a rubuta hakimin Naishaburi ne, ta hakikin Mustafa Abdul Qadir Atani, bugun Beirut, Darul Kutub al-Almiya, taba ta farko shekara ta 1411, wanda daidai da 1990, juz'i na 3, shafi na 130. Wala Allah Malam Mustafa na canya ya lokaci na. Insha Allah subhanahu wataala zama na gaba insha Allah.
Lalle ana nuna mana lokacin hutu yayi, to insha Allah. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan shi wannan shiri namu na mu leƙa mu gani ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Lale da zuwanka annabi, yau ga maulidi ya dawo.
Lale da zuwanka annabi, yau ga maulidi ya dawo. Lale da zuwanka annabi, yau ga maulidi ya dawo.
Ya Rasulallah annabi, mu ƙaunar ka muke.
Ya manzan Allah,
Farin ciki murna mu barka da zuwanka muke.
ya manzan Allah,
A cikin ƙaunar ka annabi mu nan mun ka fake.
ya manzan Allah.
Barka da zuwan ka annabi, duk rama kai ne. Kwarai ba shakka annabi kai ka kawo.
Lale da zuwanka annabi, yau ga maulidi ya dawo.
Ya manzon Allah, muna ma barka da zuwa.
Ya manzan Allah,
Mun yi taro masoyan annabi na da yawa.
ya manzan Allah,
Masu tayin mu baro Muhammadu gobe ku ba mu nawa.
ya manzan Allah.
Ni ba na a cikin ku ‘yan bid'a a gaya tsaraka, ƙwarai na ce a gaya tsaraka ‘yan kawo.
Lale da zuwanka annabi, yau ga maulidi ya dawo.
Rabbi da ɗauɗira da salati nan nan ka karda.
Ya manzan Allah,
Wurin Muhammad manzon har da iyalai ne karda.
ya manzan Allah,
Su ne alil baitin da koyaushe ba sa rikida.
ya manzan Allah.
Su ne gulbin shirya, zo ga ƙwaya kar mu ci kwamsa, a a a kar mu ci kwamsa bawo.
Lale da zuwanka annabi, yau ga maulidi ya dawo.
Jama'a ku biyo Rasulallah sirrin waraka.
Ya manzan Allah,
Masu talauci ga wadata na binan kurka.
ya manzan Allah,
Kowa ya bi manzo sai ya dace, ni na gane haka.
ya manzan Allah.
Maganin dukkan fitina Muhammadu ne, kowa ya riƙe. Kwarai dukkan alhairi shi ya kawo.
Lale da zuwanka annabi, yau ga maulidi ya dawo.
Tasirin Allah a cikin mutane ba su sani.
Ya manzan Allah,
Shi ne ya kawo a zo abi umarni da hani.
ya manzan Allah.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akram kallah, yanzu lokaci ne na masu kallon mu, za mu fara karanta saƙonni kafin kira.
To Malam Mustafa,
To insha Allahu, kamar yadda dai masu kallon mu sun sani, yanzu lokaci ne da za su iya kira su ba da gudunmuwa, kuma Akwai namban da aka rubuta domin kira, wadda in mutum yana so ya kira a haɗa mu da shi, to wannan namban ya kamata ya kira, wadda aka rubuta ma domin kira. Ita wannan namba ta turo saƙo, ko da mutum ya kira to ba zai yiwuwa mu ɗoka ba, saboda ko da an ɗoka ba zai ji, mutanen da suke waje ba za su ji mu ba. Muna godiya sosai. To, saƙonmu na farko daga wannan ɗan uwan, ba suna bisa namban shi, amma namban ƙarshe shine 0905, yake cewa assalamu alaikum, don Allah ina jiran ku a sa ni a group ɗin Alwilaya. To insha Allahu malam, waɗanda suke kula da wannan ɓangaren za su saka ka insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu sai saƙonmu shi ma daga wannan ba suna bisa namban shi 6841 ƙarshe, yake cewa to muna godiya, Allah ya kai mu lokacin. To muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci. Sai kuma saƙonmu daga wannan, muna tare da Malam Ibrahim Mukhtar bisa layi. Assalamu alaikum Malam Ibrahim, barka da war hakan.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Ibrahim, ya kwana biyu?
To Malam Mustapha, ai kwana biyu mun ji kewa, mun ji daban wallahi. Muna ta sauraron shiri, muna ta sauraron shiri. Sai muke samun labari an ɗan yi gyare-gyare ne.
To haka ne, yanayin aiki ne.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka alwilaya Kuma ya ƙara buɗi da kariya kuma ta musamman.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Da Allah ka ɗan miƙa min gaisuwa na gurin Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansawa.
Kwarai, Allah saka da alkhairi, Allah ya
Malam Yusuf Judi, muna godiya da wannan program da kuma wannan shiri na musamman da ake yin sa haka. Ko ba komai akwai abin da Malam Yusuf Judi gaskiya na ji daɗin sa wanda kai shimfiɗa tun farkon shiri, cewa duk wanda ya zama na cewa yana ganin wannan karatun da ake yi ba daidai ba ne, ko kuma yana da wani korafi, ko kuma yana ganin cutar da aka yi ba daidai, to ya biyo ta hanyar da ya dace ya aiko da shi, kuma insha Allah za mu karɓa. Idan aka ga cewa a nashi hayyaki, to za a sauka akan abin da ake a bina shi. Dama shi ne haka hanyar take. In kai ma abocin kiɗa ne, duk inda kake tafiya to ka rinka bibiya ina ne inda gaskiya take, ka saki inda naka, in dai ba gaskiya ba ne ka dawo ka bi. To muna ƙalubale kamar yadda Malam Yusuf Judi ya faɗa, don Allah, don girman Allah, don Allah ɗan uwa abokanmu ɗan salafiya, don Allah ku biyo ta hanyar da ya dace. Don na tabbatar da kuna kallon wannan tashar kuma kuna jin abin da ake cewa. Ku biyo ku aiko da saƙon.
Sosai.
Akwai lamban WhatsApp, akwai kuma lambobi wanda ya kamata ku turo ko a audio ɗin ku, insha Allah ku tura za ku ji amsan ku. Muna godiya da wannan shi. Da karke ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma jagoran mu lafiya, Malam tare da mai ɗakin sa, ya kwato mana shi daga hannun wa'annan azaluman tare da yan uwa da wanda aka raunata duka.
Ilahi amin.
Allah ya ba su lafiya alfarman sahibar asar wajen Allah ya tabbatar da duka cikin iya wahala iya daɗi.
Ajalallahu ta'ala
Na gode da wannan dama da na samu.
Muna godiya Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara mana Mai magana Ibrahim Mukhtar daga Najeriya. Na gode da
Mun gode ƙwarai.
To muna godiya sosai Malam Ibrahim da wannan mudakalan naka. Akwai saƙo daga wannan namba ba suna bisa gare ta 1608, yake cewa assalamu alaikum, a gaishe min da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna saƙo ne daga Sa'idu Bomo kenan Zaria. Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai da wannan saƙon gaisuwar naka, kuma malam yana karɓawa. Sai saƙonmu daga Sharif kenan Nura, yake cewa assalamu alaikum. To insha Allah muna tare da Muhammad Sani daga Ghana.
Ina ƙara jaddada, ni dai Batijjani ne, amma ina son saboda Allah Malam Judi ya ƙara tona asirin Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Wannan 'yan izalan nan, shi Ibn Taymiyyah shi ne ya batar da su hanya.
Na'am.
Wa'yan ga malumin su na yanzu wallahi ba su san abin da suke ciki ba. Domin a yau Ghana ba mu da jami'a na musulunci sai jami'a Ahlul Baiti. Amma sun je wannan makarantar Ahlul Baiti ne su yi karatu, bayan sun fito sun kare sai su zo su ce wa 'yan Shi'a kafurai. Don Allah ina hikima nan ga? So shi muna gode wa Malam Judi, a kara tona asirin 'yan izala saboda Allah da Ibn Taymiyyah. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna godiya sosai, a madadinka muna gaishe da gaba ɗayan mutanen Ghana.
To insha Allahu sai saƙonmu daga Rufaida Ibrahim Musa kenan, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To malama, muna godiya sosai da wannan saƙonki, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu na gaba, to muna tare da Abubakar daga Katsina. Malam Abubakar, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Abubakar.
Malam.
Bismillah, muna jin ka Malam Abubakar. Bismillah Malam Abubakar.
Wala Allah, ban san ko baya jin.
Yalla zai zamanto yalla ko sabis ɗin bai da kyau. Malam Abubakar, in baka jin mu ko ka kashe sai ka sake kira. To insha Allahu Malam Abubakar, muna godiya sosai da ƙoƙarin kiran da aka yi, da fatan za a sake kira domin mu je saƙon da ake ɗauke da shi. Akwai saƙo daga Salisu Garba Fataskuman kenan, ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai Malam Salisu da wannan saƙon naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Maryam Umar take ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sannunku da ƙoƙari, ina gaishe da mai gabatarwa kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi. Malam yana amsawa, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To sai saƙonmu daga wannan namban ba suna, amma namban ƙarshe 6976 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, daga Mustapha Bukar Gusau kenan. Mustapha Bukar yake cewa shina miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Saƙo ne daga Mustapha Bukar Gashuwa kenan. To Malam Mustapha daga Gashuwa, muna godiya sosai da wannan saƙon naka. Insha Allah, kamar dai yanda nake cewa akwai wasu masu kira kai tsaye, ko da mun ɗauka ba zai yi ba mutanen waje su jiya, akwai namban da aka rubuta domin kira, sai a kira mu da ita. To insha Allah muna tare da Husaini bisa layi. Assalamu alaikum Malam Husaini, barka da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ɗaukaka, Allah ya ƙara kare mana ku.
Ilahi amin. Bismillah.
Sannan muna
Bismillah, muna jinka. Bismillah Malam Husaini.
Manzan Allah kuma Allah ya faɗa, manzan Allah bai faɗan son rai, bai faɗan son zuciya, la ya ni an hawa in huwa illa wahyu. Da haka dan Allah dan Annabi, musamman ƴan uwanmu a halin sunna, dan Allah dan Annabi, abinda aka ji daidai a bakin kowaye ayi a faɗa dan Allah a aikata. Ba na manta akwai wani malami da muka taɓa gaitowa a Maulidi, Batijani ne, ya yi bayani dalla-dalla akan waɗannan al'amura, amma a ƙarshe a gefe guda da muke tambaye shi, malam kun san wannan al'amari? Sai ce gaskiya mun sani, in muka faɗa ne a cikin wato almajiranmu za su tarwatse mana. To kaga kenan kana jin tsoron kar mutane su kyamace ka, amma kana kuma ka san cewa za ka koma da Allah kuma Allah zai maka sakamako. Ba ka jin cewar gobe kiyama Allah ya maka mummunan sakamako da rashin alkhairin da ka aikata. To don haka mu yi tunanin cewar gobe kiyama za mu tarar da abin da muka aikata. Mu yi kwaɗayin rahamar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, mu ƙara tsayuwa kyam akan gaskiya, mu yaƙi zuciyarmu don tabbatuwa akan gaskiya. Allah ya ƙara kare mana jagoranmu, Allah ya ƙara mashi lafiya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya sosai Malam Husaini da wannan gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi.
To sai saƙonmu daga Abdulmalik Sale kenan yake cewa salamu alaikum Mustapha, ka gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da ake yi. To muna tare da Abubakar daga Katsina. Malam Abubakar, bismillah.
Ɗan rage kaɗan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abubakar, ka rage sautin tibinka.
Ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Na so a ce an ɗauko asalin hadisin nan da abin da ya faru sanda aka tura Sayyidina Aliyu a Khaibar. Da ya dawo da shi da sahabbai, aka gaya ma mutane dalilin hidin man kuntu maulahu.
Na'am.
Tunda na san malam ka san dalilin faɗin hadisin.
Na'am.
Sannan kuma in muka lura cewa shi kan shi Sayyidina Aliyu bai fahimci hadisin irin yadda ku kuke fahimtar shi ba.
Na'am.
Wannan zai nuna maka ma'amalar shi da sahabbai wa'anda suka yi kalifanci kafin shi, kamar Sayyidina Abubakar da Umar da Usman.
Na'am.
Bai hito ya hito na hito da su ba. Bai ce wannan haƙƙi na ba ne da Allah ya bani, kuma na tabbata da kamar yadda ku kuke fahimta ne, to ba zai saryar da haƙƙin da Ubangiji Ta'ala ya bashi ba.
Na'am.
Sannan kuma
To insha Allah Malam Abubakar, da fatan zaka sake kira, muna godiya sosai.
Malam Allah dan Annabi a taimaka ya sake kira. Wala Allah in ta yiwu ma in zai yi nan shi ta fito Alwilaya su kira shi su bari yayi magana din.
Sosai, inda in dai akwai namban shi sai a sake haɗa mu da shi.
Da Allah a bar shi ya yi magana. Muna maraba da wannan iskaliya din da wannan gyaran fuska din. Mun gode mishi ƙwarai.
Na'am, Kun fahimci me yake cewa?
Eh, na fahimci ina ya dosa, Malam Mustapha, kuma in an abin nan zan bashi amsa insha Allah.
Na'am, ya faɗi kaman abu uku
Shi abu na farko, a bar ne in bashi amsa da Allah a taimaka mana kada a shigo da wani, a barin ba da amsa. Abu na farko, ya yi isharar cewa wannan hadisi din kamar wai ban ɗauko asalin hadisi din ba.
Akwai sanadiyan da-
Wannan yana nuna yana maganar cewa an ji yaƙin Haibar.
Da a bari malam ya ansa tambaya.
Wala Allah ƙarshen Wala Allah ƙarshen abin da yake so ya faɗi shine wata tatsuniya cewa wai Imam Ali kamar yana yaƙin Yaman da sauransu, wanda akwai wani abu da ya auku wanda sahabbai suke nuna ba su ji daɗi ba, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan. Wanda na farko zan ce magana da ya farkon magana ce.
Na'am.
Cewa na san asalin hadisi da wace ma'ana?
Na'am.
Ya gaya mana a wani littafi hadisin ya zo.
Na'am.
Da wannan shakalin da ya faɗi sai mu je mu nemi farkon shi.
Na'am.
Sannan hadisin Gadir wani hadisi ne tabbatacce.
Na'am.
Sannan muhallin shahid, muƙaddara a Haibar an dawo daga Haibar ne. Muƙaddara duk abin da suke faɗi haka ne. Manzon Allah bai yi wannan tambayar ba, ya ce ba ni ne alastu aula bil mu'minina min anfusihim ba.
Na'am.
Bai yi ba ko yayi? Idan yayi, duk ku kaddara duk abin da kuka faɗi daidai ne. Sannan ya zo akan wannan shimfiɗa ya ɗauki natija ya ce faman kuntu maulahu.
Kuntu Maulahu. Na'am.
Muƙaddara duk abin da aka an dawo Khaibar ne an yi faɗa ba a son Ali da gaske, duk abin da in ma Khaibar ɗin ne, bare ma wannan yana da buƙatar ya gaya mana ina Khaibar ya zo.
Na'am.
Muƙaddara an je Khaibar ɗin ne an dawo, manzon Allah ya faɗi, wanda hadisai ɗin kakaba wani mai magana Khaibar a ciki. Ku taimaka ku haska muna hadisin Buraida mun karanta. Kafin mu tafi hadisin Buraida, bari mu nakalto abin da, afwan, wannan na Buraida, ku taimaka mana. Yake cewa gazautu ma'a Aliyin al-Yamana, Yaman ya ce, fara'aitu minhu jafwatan, har zuwa sai manzon Allah yake cewa lezo ya ba manzon Allah, manzon Allah ya canza fuskar shi, yake cewa alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Qultu bala ya rasulullah. Qala faman kuntu maulahu fa aliyun
Maula. Kuma shi ma abin da ya nuna nan farkon hadisi ne.
Farkon hadisi ne.
Na'am.
Cewa yaƙi suka tafi Yaman, ga abin da ya auku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga abin da ya faɗi. Wannan me alaƙa shi da Khaibar? Da Allah masu haskawa su taimaka su jaye muna wannan ibara din. Na sun haska wata ibara, ban san ko suna jina ba masu kula da haskawa din da ya zama ba lokaci yawa. Ina karanta ibara a yi sauri da Allah a haska a jaye muna wannan a magana din sai ya zama na haska wata ibara. Akwai hadisin da Allama Albani ya kawo, ku haska muna shi. Yace anil Barra bin Azib qala aqbalna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi hajjatihi allati hajja, fa nazala fi ba'd at-tariq Fa amara as-salat jami'a. Fa akhadha bi yadi Ali fa qala alastu awla bil mu'minina min anfusihim?
Na'am.
Qalu bala. Qala alastu awla bi kulli mu'min min nafsihi? Qalu bala. Qala fa hadha waliyyu man ana maulahu.
Na'am.
Allahumma dan Allah dan annabi, me alaka wannan da Khaibar ne?
Nan ma abin da Albani ya faɗi ba.
A hajjin Allama Albani yake cewa sahihun. Me alaka shi da magana an je Khaibar?
Na'am.
In akwai wani hadisi mun faɗi manzon Allah ba a guri ɗaya ya faɗi ba. Muƙaddara akwai magana an je Khaibar. Me yasa aka makale ma Khaibar?
Na'am. Na'am. A zo a ɗauki hadda waɗannan.
A ɗauka tunda ai ba guri ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ba.
Alaihi wa
Wannan na abu na farko. Na biyu yake cewa Ali alaihi salam bai fahimta ba abin da muka fahimta ba.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, me yasa Ali alaihi salam ya tara mutane a masallaci?
Idan bai fahimta ba, me yasa ya tara su?
Idan bai fahimta ba, wannan mu ƙyale shi Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan tambayar su ɗauke ta su yi akan aƙidarsu.
Na'am.
Muna magana za su ce muna iz yaqulu li sahibihi, su gaya muna guri ɗaya da Khalifa Abubakar ya kafa hujja da iz yaqulu li sahibihi.
Na'am. Na'am. Ya ce ni ne sahabin.
Ni ne iz yaqulu li sahibihi. Su gaya muna guri ɗaya da Khalifa Abubakar ya kafa hujja da sallah.
Na'am. Na'am. Ya ce ya ba mutane sallah.
Duk abin da suke faɗi, amma mu la aƙalla mun gaya muku ga gurin da Ali ya tara mutane ya ce musu wanda ya ji manzon Allah ya faɗi man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula.
Na'am.
Abu na uku, ya ce Ali alaihi salam bai yi itiradi ba. Wa ya gaya ma? Ka ce kai baka sani ba.
Shi bai ga wurin ba ko bai karanta ba.
Kai adamul ilmi la yadullu ala adamil wujudi.
La yunafil. Na'am.
Ni ban san Ali ya musanta ba, baya nuna a karatu babu.
Na'am.
Za mu iya kawo ma guri ɗaya ɗaya kana lissafawa masu yawa gurin da Ali ya yi itiradi. Ya nuna cewa abin da aka yi ba daidai ba ne.
Sosan gaske.
Wannan ban san minti nawa muke da shi ba, amma in akwai shi da Allah dan annabi a barni in Malam Mustapha, bari mu gani cewa bari a bani ɗan lokaci da Allah dan annabi in karanta mishi wasu ibarori masu tabbatar da cewa ba yanda yake faɗi ba ne.
Na'am. Bai wuce minti 2 ba da yamma na saura. Na'am.
Ali ya faɗi shine ma abuci haƙƙi.
Ya nuna cewa an.
Ya yi itiradi, ya yi itiradi, ya nuna cewa shine ma abuci haƙƙi.
Na'am.
Wanda in Ali bai faɗi ba sai a ce mu muka faɗi, amma Ali ya faɗi. Wannan insha Allah subhanahu wataala sati mai zuwa zan fara da zantuka ɗin.
Da yake lokaci ya ƙure.
Eh, da lokaci ya ƙare. Wannan duka ka tattara su Malam Mustapha a dunkule.
A dunƙule. Na'am.
Yanzu mu kaddara duk iskalat ɗin da ya faɗi, kila mu kaddara waridai ne. Ali alaihi salam bai yi haka ba. Ya bi kalifofi yanda ya faɗi.
Na'am.
Duk mu kaddara. Wannan yana goge cewa manzon Allah ya faɗi wannan mukamin kan Ali?
Ba zai goge ba.
Dan Allah dan annabi.
Mushkilan ba ta warware ba.
Mushkila ta warware.
Na'am, ba ta warware ba.
Wannan maganar kuma tana da buƙatar wani a yi dama da hagu.
Kuma ya saba ma abin da kuka faɗi a farkon muƙaddiman da kuka yi, shine ya zamanto ya kawo dalilai.
Dalilai wanda suke da alaƙa da abin da muke magana.
Ba shi ra'ayin shi ba shi.
Sannan muƙaddara man kuntu maulahu yana nufin masoyi. Man ata'ani fa.
To.
Shi kuma ata'ani yana da ma'ana 313 a luga.
Ita kuma ita kuma me take nufi?
Me take nufi?
Na'am.
Ba yana nufin awa Ali da'a ba?
Na'am, nan tana wajabta da'a ne.
Tana wajabta da'a. Me yasa ba a yi mishi da'ar?
Sosan gaske.
Me yasa aka gabatar da wasu akan shi?
Na'am.
Ku zo ku gaya mana wani hadisi ƙwaya ɗaya a duniyar sunna mai ɗauke da wannan akan waɗanda kuka ce manzon Allah ya ce a bi su. Ku zo ku gaya mana ƙwaya ɗaya rak wanda malaman ku ba su yi kila wakala ba.
Na'am.
Da aka yawo aka yi na aka yi za su ce manzon Allah ya ce iqtada bil ladaina Abi Bakr wa Umar. Wannan hadisin ku je a littafan ku ku duba. Da gaske muttafaqun alaihi ne?
Na'am.
Ƙarshen abin da za su faɗi shine wannan Malam Mustafa. Wannan ba bahasin mu ba ne, wa illa wannan hadisin za mu zo mu ɗaura shi a nan gurin. Mu kwance mishi menene na tuka Malam Mustafa.
Na'am. Sosan gaske.
Wallahi wallahi malam, za mu iya ɗaura shi a nan. So mu mun faɗi, mu ba muna inkarin falala ba, mu muna cewa ga abin da manzon Allah ya faɗi kan Ali. Bai faɗi ba, zo ka inkari. Shi kaga yanzu bai ce manzon Allah bai faɗi ba, amma yana ƙoƙari ya ce abin da kuka fahimta ba shi Ali ya fahimta ba.
Na'am. Amma manzo Allah ya faɗin.
Manzon Allah ya faɗi, in abin da muka faɗi ba daidai ba ne zo tabbatar mana.
Sosan gaske.
Zo tabbatar mana. Akwai wani abu da yake bako a wannan kalma ɗin. Mu yi girmama hankalinmu. Ni na faɗi, ni ba wai ina so wai in zagi magabata ba ne.
Sosai.
Lala, ni abin da nake cewa ga abin da manzon Allah ya faɗi. Idan manzon Allah bai faɗi ba, zo tabbatar ba haka ba ne.
Na'am. Wanda shine abin da ya kamata.
Zo tabbatar ba haka ba ne.
Idan manzan karatun da aka yi ba gurin shi ba ne, babu shi rubuce, nan ne magana.
Wannan shine ka'ida. Babu abin da muka faɗi ƙarshe iskalin shi da naƙadin shi shine wai asalin ƙissa. Me asalin ƙissa yana nuna cewa maula baya nufin aula?
Bai nuna.
Asalin kissa ce take nunawa ko maganar uban tafiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sannan ala gafarta malam, ba guri ɗaya manzan Allah ya faɗi wannan maganar ba. Balantana a ce muna Khaibaru. Wannan mun kaddara a Khaibar ya faɗi. Wannan mun yi maganar Yaman. Wannan mun yi magana hajjin bankwana.
Hajjin
Wannan la akalla yana tabbatar ma masu kallo hadisin ba a iya a Khaibar ya gangaro ba.
A kaddara ma yanda ya faɗi Khaibar ne, To amma dai ya kararru gurare da yawa.
Khaibar. Ya, a kaddara haka ne.
Kuma gashi ana ce mana lokaci ya ƙare, malam, insha
Muna yi mishi godiya, muna maraba da wannan gyaran fuska din. Allah ya saka mai. Wala Allah an bada amsa ta ya gana yi zafi, yayi haƙuri.
Na'am, to masha Allahu, masu kallon mu.
Mai zuwa Zan kawo a ina Imam Ali ya yi itiradi.
To insha Allah muna godiya sosai, kuma muna ba da uzuri ga waɗanda suka turo saƙonni da kuma waɗanda suka kira, kasantuwar lokaci malam yana so ya ansa tambayan. Insha Allah kuma Malam Abakar da ya kira muna godiya da fatan zai ci gaba da kasancewa tare da mu.
Mun gode mishi ƙwarai.
A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu leƙa mu gani.